وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yi Allah madaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare, dare na Talata, a wannan masallaci na Juma'a na biyu da ke birnin Jimeta, dab da Gettu na wannan babbar kasuwa a wannan jiha ta Adamawa a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji malam. Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa ya huta. Malaman sunna da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu. Marubucin wannan littafi, tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Al-Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kai rahama kabarinsa, shi ma yayi nasa. Allah jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa nasara tare da mu baki ɗaya.
Amin.
Ayyukan da ake yi don ci gaban musulunci gari-gari, ƙasa-ƙasa, jiha-jiha, Allah ya ƙara mana taimako. Mataimakan malam masu taimaka wannan aiki, daga kan mataimakinsa na ɗaya a Shehu Yusuf Saboda ga cikin A Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, mataimaki na biyu, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhi, daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da dukkan mataimakansu da sakatarori da kwamitoci masu yin wannan aiki don ci gaban musulunci, limamanmu, na'ibanmu, ladananmu, alarammominmu masu wannan aiki ci gaban musulunci ta hanyar yada ilimi, ci gaban musulunci ta taimakawa da dukiya, ci gaban musulunci ta hanyar taimako da matsayin da Allah ya ba su. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Na ƙara addu'a da mai girma gwamnan wannan jiha, jiha ta Adamawa, bakin rai bakin fama, wanda shi ma kullum tunaninsa ya za a ya zauna lafiya. Kuma dama shugaba abin da ya wajaba a kansa kenan, ya yi ta ƙoƙarin lalubo hanyoyi na zaman lafiyar ƙasa. Za a samu tattalin arziki da yardar Allah, a samu kwanciyar hankali, al'umma su yi addini cikin kwanciyar hankali, a zauna lafiya. Wato mai girma Ahmad Umar Fintiri, Allah ya ƙara masa taimako, majalisarsa ta zartarwa, majalisar dokoki, ɓangaren shari'a, Allah ya ƙara musu haɗin kai, ya ƙara musu gudunmawa, ya ƙara musu taimako. Jami'an tsaro daga kan CP, wato kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, wanda Musta Ɗankwambo Morris, da shi da dukkan jami'ansa, darakto na SSS, darakto na SSS, commandant na civil defense, commandant na sojoji, da dukkan bangarori na tsaro, ina ƙara addu'a Allah ya ƙara musu nasara. Yadda suke yin nasara don kawo zaman lafiya a wannan jiha, Allah ya ƙara musu nasara. Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali. Allah ya fahimtar da mu addinin musulunci, abin da mu gane ba Allah ya ganar da mu. Mai girma mai martaba Lamidon Adamawa, Dr. Barkindo Aliyu Mustapha, da hakimansa da digatansa, jaurabansa da suke tare da shi, da majalisa ta mai martaba sarki, Allah ya ƙara musu martaba a matsayinsu na iyayen ƙasa. Muna ƙara ba su darajar da Allah ya ba su. Allah ya ƙara musu nasara. Allah taimake mu. To alhamdulillah, a cikin wannan tafsiri da muke karantawa muna cikin suratul sajada. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 17 ko 18. Mun karanta a darasinmu da ya gabata cewa akwai bayin Allah na ƙwarai waɗanda idan lokacin barci ya yi to su ba barcin suke ba, gefensu suna nisantar gado da katifa, sai ta salloli, suna azkar, karatun alkur'ani mai girma da sauran roƙon Allah. To jama'ar musulmi, mai amfani da wannan dama, ga goman ƙarshe na Ramadan ta shiga. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu raya wannan lokaci, dama ce Allah ya ba mu, kuma dukkanmu muna da bukatu a gun Allah. Babbar buƙatar mu ita ce mu shiga aljanna. Sannan muna da bukatun mu zauna a wannan duniya lafiya, mu yi addini lafiya. Muna da buƙata mu ci halal, muna da buƙata mu yi sutura da halal, mu hau abin hawa na halal, mu yi gida na halal da sauran ayyuka. Allah ya tabbatar mana da wannan. To tunda waɗannan bayin Allah nisantar katifa suke yi idan dare yayi, a lokacin da wasu suke mannewa a jikin katifa har lokacin sallah yayi ba za su tashi a yi ba, Wani lokaci kuma sai ka ga an yi sakaci har rana ta fito. Wayo, Allah ya sauwaƙe. Ana so ya jama'a, sulusul lailil akhir, kashin dare in an kasa uku na ƙarshen, a tashi a roƙi Allah jama'a. Ga lailatul qadri da yardar Allah a cikin goman nan na ƙarshe. Mu tashi, muna da bukatu. Allah ya biya mana bukatunmu. Ni na taɓa roƙa ma na ce idan ku ba ku da buƙata, to ni ina roƙo don Allah a roƙa min. Eh, kuma haka ba. To Allah ya ba mu tare duka.
Amin.
To sai Allah subhanahu wataala yayi alkawari ga waɗannan bayin Allah masu roƙon Allah. Sai ya ce mai
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wataala ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Ba wani rai da ya san abin da aka ɓoye masa na sanyin ido. Ai bi fatahil ya'i khafiya, wato ba wanda ya san abin da Allah ya ɓoye masa na farin ciki a lahira. Sanyin ido, ƙurratul ayun, shine daga ƙarra ya ƙarru, ƙarra ya ƙarru, farin ciki da jin daɗi. Ba daga aƙarra yuƙirru ba, shi kuma wannan tabbatarwa ne. Saboda haka sanyin ido shine abin da za ka ji ka yi farin ciki, abin da za ka gani ka yi farin ciki. To Allah subhanahu wata'ala ya tanada musu wannan, ai ma taqarru bihi a'yunuhum, abin da idanuwansu za su gani su ji daɗi a lahira. Wa fi qira'atin bi sukunil ya'i, ai mudari'u akhfa, ana cewa akhfa yukhfi, wato a matsayin muta'addi kenan. Jaza'an bima kanu ya'malun, wannan abin da aka ba su aka ɓoye shi, sai an je za a samu sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa a duniya. Min al-imani bil kitabi wal amali bima fihi, suna imani da littafin na alqur'ani, suna aiki da abin da yake cikinsa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake cikin littafin Allah, Allah kuma ya datar da mu.
Amin.
Thumma qassama ta'ala an-nasa qismayn faqala, sannan Allah ya raba mutane kashi biyu sai ya ce
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce afaman kana mu'minan, yanzu wanda ya kasance mumini bil kitabi, da wannan littafi na alqur'ani da sauran littafan da Allah ya saukar, wal amali bihi, da imani da littafin, kaman kana fasiqa, zai zama kaman fasiki, kharijan an ta'ati, wanda ya fita daga yi wa Allah da'a, wal amal bima unzila ilayhi, ya fita daga aiki da abin da aka saukar, min al'amali bima unzila ilayhi min alkitab, yaki aiki ya bijirewa abin da Allah ya saukar annabi sallallahu alaihi wasallam da littafi, za su yi daidai? La yastawun, ba sa yin daidai inda Allah wa fi daraja, agun Allah ba sa daidai, darajar su ba ɗaya bace. Saboda haka fasiki daban, mumini daban. Allah ya kare mu, ya raba mu da fasikanci. Na'am.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
To tunda Allah subhanahu wataala ya kasa mutanen kashi biyu, fasiki da mumini, sai ya fara da mu'minan. Amma allazina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, falahum jannatul ma'awa, suna da aljannar matattara, a tattara a zauna a can. Nuzulan, Allah ya ba su wannan don me? Don liyafa. Liyafa, ina fata ana ganewa. Ai ma yu'addu lidhayfi, abin da ake cewa nuzulan, abin da ake tattalawa bako. Liyafa min alqira. Qira a larabci shine abincin bako. Bi ƙasar alqafi, bima kanu ya'malun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga mu'mine kenan, su ga nan sakamakon. To ɗaya ɓangaren fa.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
To ɗaya ɓangaren na fasikan, Allah ce wa amman lazina fasaqu, amma waɗanda suka yi fasikanci, bil kufri, da kafirci, wa takdhibi bil kitabi, suka ƙaryata littafin Allah, fa ma'awahumun nar, makokumarsu wuta ce. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. To mutum maka sai ya azaba zai ƙoƙarin fita, ko ba haka ba? Zai yi kazar-kazar na ƙoƙarin ya fita. Sai Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suka yi yunkurin su fita daga wutar, u'idu fiha, sai a maida su a cikin ta. Wakila lahum, sai a ce musu zuqu azaban narin lazi kuntum bihi tukadzibun, ku dandani azabar wutar da kuka kasance kuna ƙaryata ta a duniya, ga ta nan, ku dandana ku ji. Allah tsare mu.
Amin.
In an sa kafirai a wuta, ba wai ƙonewa za su yi su huta ba, a'a, za a yi ta'azzabtar da su ne har abada. Kafirai jikinsu, fatar jiki ta ƙone, Allah ya sake mun sabuwar fata. Liyazuqul azab kullama nabujjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da fatar jikin ta ƙone, sai mu canja musu fata, sai a daina.
العذاب الأكبر لعل
Wala nuziqannahum min al'azab al'adana, kuma wallahi za mu ɗanɗana musu kusa daga cikin azabar kusa-kusa. Wace ce azabar kusa-kusa? Azabar duniya, azabar duniya bil qatli dabi da fari, sinina shekaru, wal amrad da cututtuka, wal fitan da fitintunu. Amma duk wannan azabar kusa-kusa ce, dunal azabil akbar, kuma bayan azaba mafi girma. Ai kafin a je waccan mafi girma, sai a yi musu azaba a duniya da waɗannan abubuwa, sannan kuma a mutu a shiga wuta. Allah tsare mu. Ai azabil akhirah, azabil akbar ita ce azabil akhirah. La'allahum yarji'un, ko su a komo kan hanya. Ai man baqiya minhum, waɗanda suka saura ba halakar da su ba, to sa la'akari su koma kan hanya in sun ga abin da ya samu ƴan uwansu.
Na'am.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man azlam ay la ahada, ba wanda yafi zalunci mimman zukira bi ayati rabbih, fiye da wanda aka yi masa tunatarwa da ayoyin ubangijinsa, shine Qur'ani. Thumma a'rada anha, sannan ya bijire wa ayoyin Allah din, lam ya'mal bi ahkamiha, yake aiki da hukunce hukuncen ayoyin. Ba wanda ya kai zalunci. Ga aya an karanta ka gane, kana da tambaya ka yi, ka ce wallahi ka gane duka, amma mutum ya je ya yi watsi da abin da aka faɗa. Kai, wannan ba wanda ya kai zalunci, in ji Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce inna minal mujrimina, to mu dangane da al'amarin masu laifi, almukazzibina, masu ƙaryatawa war bihi, masu ƙaryata ubangijinsu, war rasuli, da masu ƙaryata manzo, li'annahu la jurma ashaddu min zalika, domin babu laifi wanda ya fi tsanani fiye da ƙaryata Allah, ƙaryata manzo, ba laifin da ya kai shi. To mu dangane da waɗannan mutane muntaqimun, masu azabar ramuwa ne. Wallahu azizun dhuntiqam. Kai laifi, Allah ya ce karka yi, karka je, karka faɗa, karka aikata. Mutum ya zama mai kunnan ƙashi ya je aikata, to Allah sai ya rama. Intiqam shine ramuwa, tunda kai bari ai maka. Kuma Allah subhanahu wata'ala umarnin da yake mana don amfaninmu ne, hannun da yake mana don amfaninmu ne, ba zai amfane shi ba. Rashin binsa ba zai cutar da shi da komai ba, amma so yake gare mu, tsabar soyayya ce. Ai mu'azzibuna, mu masu yin azaba ne lahum gare su, listihqaqihim lil azabi wal intiqam, don sun cancanci ai musu azaba din kuma ai ramuwa din, shi yasa Allah zai musu. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Na'am. To Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma bayyana ta'ala anna al-qur'ana laysa awwala kitabin munazzal. Qur'ani ba shine littafin farko da aka saukar ba. Wa qad unzilat kutubun, haqiqa an saukar da littafai da yawa, ja'at biha ar-rusulu min qablihi, manzani da yawa sun zo da littafan kafin Qur'ani. Fa qala Allah maɗaukaki ya ce wa laqad atayna Musa al-kitaba, haqiqa mun bi alai Musa littafi shine at-taura, khassaha bi dhikri, a nan ya keɓance at-taura ya ce at-taura bittifaqil Yahudi wan nasara alal imani biha, domin da yahudu da nasara duk sun yadda da at-taura. Wa bir rasul allazi unzilat ilayhi, kuma sun yadda da manzan da aka aiko da shi da at-taura shine Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Da yahudu da nasara sun yadda da shi. Yahudawa ne ba su yadda da annabi Isa ba alayhi salatu wassalam. Saboda haka sai aka faɗo wanda suka yi ittifaki a kansa, Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Sai Allah ya ce fala takun fi miryatin ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ka zama cikin tababa ai shakkin min liqa'ihi, cewa saduwa da littafin Annabi Musa ko kuma saduwa da Annabi Musa, kitabi Musa, littafin Annabi Musa, wakila Musa ko Musan da kansa. Wa qad iltaqaya lailatal isra'i, Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun haɗu a daren Mi'raj, wato za mu ce Isra'i da Mi'raj. A sama ya karɓo sallah, yana dawowa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, me aka baka? Ya ce salloli ne guda 50. Ke 50? Ya ce mutanenka ba za su iya 50 ba. Koma ka roƙi Allah ya rage maka. Ya koma ya roƙi Allah aka rage. Ya sake dawowa ya ce an rage, ya ce nan ma ba za su iya ba. Aka yi ta ragewa har ya ce koma a sake ragewa, ya ce a ina jin kunya yanzu kam. Na roƙa an bani, na roƙa an bani, na roƙa an bani, ai akwai kunya kuma. Sai ya ce to wannan salloli guda biyar aka mai da su a madadin 50. Ya ce hadhihi khamsu bi 50, wannan biyar ɗin ladansu na 50 ne. Ku ji tausayi. Yau zai sallah guda biyar ɗin ma ya aka kare. Wani iya ji yana gani zai tafi wasa ana sallah ya rabu da sallar. To in guda 50 ne kan guda 50, 25 da dare, 25 da rana. Akwai aiki ko babu? To aka ce kuma sun koma biyar amma ladan na 50 ne. Duk ba a so mu shiga wuta, amma wani komai ya kai da shi sai ya furmutsa. Eh, wutar yake nema. A duniya na ko da ya ce, na ce haram haram, ya ce ha, kuka damu da ita. Mu haram ɗin ma muke nema mun rasa. Akwai. Ya ce haram ta zo kawai. Allah bare mu. To sun haɗu iltaqa ya lailatul isra'i. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa sun haɗu har ya bai shawara rage salloli. Waja'alnahu, muka sanya Musa alaihi salatu wassalam ko kuma littafin nasa hudan, muka sanya shiriya ne li bani Isra'il, ga bani Isra'ila. Kama atainaka hadha alquran, da muka baka wannan Qur'ani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja'alnaka aw ja'alnahu hudan, muka sanya wannan Qur'ani ko kuma kai muka sanya ka ka zama shiriya li ummatika, ga al'ummarka almu'minina, su ne mu'minai. Allah taimake mu. Na'am.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Waja'alnahum, muka sanya banu Isra'ila, in ji Allah, a'immatan, suka zama shugabanni, bi tahqiqil hamzataini a i a i wa quri'a bi ibdali thaniyati ya'an, ana karantawa a maida ta biyun ta zama ya'un, a ayi ai qadatan, muka sanya suka zama shugabanni, yahduna bi amrina, da suke shiryar da mutane da umarnin mu, lamma sabaru, saboda yayin da suka yi haƙuri, alatibai kitabihim, lokacin da suka yi haƙuri da bin littafinsu, muka sanya suka zama shugabanni, suka zama masu koyarwa ga al'ummarsu. Wa ala dinihim, wa ala bala'i, suka yi haƙuri da bin addininsu, bin addini sai an yi haƙuri. Wa alal bala'i, kuma suka yi haƙuri da bala'in da yake samun su, jarrabawa, min aduwwihim, daga abokan gaba. Na'am, bi fatahi lami lamma, shi ladin lamma ne, wato ba lima ba, lamma. Wa tashdidil mimi ai hina sabaru ala zalika, lokacin da suka yi haƙuri kenan, lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri. Aw fi qira'a aw wa fi qira'atin bi kasril mimi lima, ba lamma ba, lima. Wa takhfifil mimi ai li sababi, saboda sun yi haƙuri, ba yayin da suka yi haƙuri ba, saboda sun yi haƙuri. Ma almasdariya Ai li sabrihim, saboda haƙurinsu. Wa kanu bi ayatina, su sun kasance dangane da ayoyinmu na attaura, yuqinun, suna sakankancewa, ayyuminuna, suna yin imani da ita, wa ya'maluna bima fiha, kuma suna aiki da abin da yake cikin attaura. Na'am.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Lamma bayyana ta'ala anna alqur'ana laysa bi bid'in, Allah ya bayyana cewa Qur'ani ba shine farau ba. Wa kadhalika ar-rasul sallallahu alaihi wasallama laysa bi awwali rasulin min Allah, ba shine farkon manzanni daga Allah ba, manzanni da yawa. Falaqad jaa Musa bi kitabin, Annabi Musa ya zo da littafi, misli kitabihi, kamar littafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallahu. To Allah sai ya hakurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi haƙuri, wa haddada a'da'ahu, yayi gargaɗi da tsoratarwa ga makiyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, abokan gaba. Faqala, sai Allah ya ce, inna rabbaka, tabbas ya Ubangiji, tabbar ya Muhammad, Ubangijinka, huwa yafsilu bainahum, shine mai rarrabewa tsakaninsu, yawmal qiyamati, ranan qiyama, fi ma kanu fi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna sassabawa tsakaninsu, min al-imani bil kitabi, wasu imani da littafin, wa adamul imani bihi, da kuma rashin imani da shi. Wannan yayi imani, wannan bai yi ba, an yi saɓani ko ba yi ba? An yi saɓani. To Allah shine mai rarrabewa. A ce ga ranar da za a yi imtiyazi, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku masu laifi ku rarrabu ta can hannu hagu. Ina ashabul yamin? Da dala sai mu ce ga mu ya Allah. Allah sa mu ne.
Amin.
Karbi littafi a hannun dama malam. Idan mutum ya kai ce ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya, har zuwa ƙarshe. Allah sa mu ne. Amma wanda yayi mugun aiki, ya taka muguwar rawa a duniya, to littafinsa da hannun hagu zai karɓa. Kuma idan ya karɓa ma, da farko sai a ce ina littafi, ya ce lam uta kitabiya, ya yi ƙarya, ana ce ana gani an bashi, ya ce ba bashi ba. Tun daga nan ma za a fara azabtar da shi. Walam adri ma hisabiya, ni ban san ma mai makoma ta ba yanzu. Ya laita haka kanat alqadiya, kai can wannan rayuwa ta ina ma ta kare tun a can duniya, na mutu ma ba za ta da ni ba. Allah ya sauke. Saboda haka idan kaga mutum yana nuna result, to result ya yi kyau. Eh, yan uwanmu ɗalibai na ilimi, idan aka result, aka sake result, in ka ji shiru, ɗalibi ya shiru, to kar ka tambaya, don Allah bar shi, ya faɗi ne. Amma idan ka ji cewa an fi da result, yana ta faɗa so yake aka tambaye shi ina naka, yana so a tambaye shi ne don ya nasa mai kyau ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To haka ake a duniya, a lahirar ma wanda ya faɗi ɓoɓɓoyewa zai riƙa yi, amma sai an tono shi. Allah taimake mu. To sai ya ce mai
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce awalam yahdi lahum kama halakna, al'amari bai shiryu ba ne gare su, ma'ana ba su sani ba ne da yawa muka halakar min qablihim, kafin su, ai ya tabayyan lil kuffar, al'amari bai bayyana ba kafirai, ihlakuna kafiran, halakar da muka yi da yawa, min alquruni, karnoni karnoni, ay al'ummam bi kufrihim, Al'ummai da yawa muka halakar da kafircinsu. Yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a gidajensu, halun suna kalin tafiya a wuraren zamansu. Fi asfarihim ila Sham, suna tafiya. In kun je kuna gani inda aka halakar da su, za ku tafi Sham ko za ku tafi wani gari kasuwanci, fatauci, kuna ganin inda muka halakar da wasu aiki. Wa gairiha fata'tabiru, ba za ku yi la'akari da abin da ya halakar da waɗannan ba, wurinsu ya zama kufayi, ku tsaya ku bi Allah don kar ku zama kamansu. Inna fi zalika la'ayatin, lalle cikin haka akwai ayoyi, dalalatin ala sidqir rusul, akwai abin da yake nuna cewa wajibi a gaskata manzanni, wa ma ja'u bihi, a gaskata abin da suka zo da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce akwai ayoyi. Afala yasma'un, kin ba sa ji ne? Ai sama'a tadabburin wa ti'abin, wato ji na lura da ji na wa'azantuwa. Sau da yawa mutum yakan ji abu amma bai damu da shi ba, ko ba haka ba ne? Idan baka damu da abu ba, sai a shekara da shekaru kusa da kai ana ta faɗa, ba za ka iya maimaitawa ba, don baka yi tunanin ma bari ka damu da shi ba. To saboda haka a fala yasma'una a nan abin da ake nufi ba sa ji ji na lura na wa'azantuwa. Allah ya ba mu ikon ji na wa'azantuwa, mu wa'azantu, mu yi aiki, mu yi aikin don Allah, mu dace da sunna. Allah ya mana wannan baiwa. Awalam yarau.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Awalam yarau, shin ba sa gani ne ikonmu, in ji Allah, anna nasuqul ma'a, mu muke kora ruwa, ilal ardil juruzi, zuwa ga ƙasa fako ya bisa, wato ƙasa wacce ta bushe, alati la nabata fiha, ba tsiro a wannan ƙasar, amma fa nukhruju bihi zar'a, mu fidda shuka, ruwa ya zo ya bugi ƙasar, a yi shuka ta tsiro, ta'kulu minhu an'amuhum, abin da ya tsiro din dabbobinsu suke ci, ciyawa a daji ta tsiro a ita ci, sannan wa anfusuhum, kuma su ma su shuka abin da za su ci. Afala yubsirun, kin ba za su gani ba ne? Ba sa gani irin wannan aiki da muke yi su yi imani da mu, inji Allah. Ai afala yulfituna nazara ghairihim, idan su ba za su yi ba, ba za su dawo da hankulan wasu ba, su sa wasu su waiwayo ila haza, zuwa ga wannan aikin da muke yi. Fa ya'lamu anna naqdiru ala i'adatihim bil ba'th, su ga cewa mu masu iko ne mu sake dawo da su bayan sun mutu, a tada su daga matattu, a raya su. Fa yu'minu bil kutub bil kitabi, kuma su imani da littafin Allah, wa ya'malu bihi, kuma su aiki ko wa ya'malu bihi, kuma su aiki da shi, liliqa'il ba'th, don su sadu da tayarwa mai kyau, wal hisabihi ko wa hisabihi, da kuma hisabin da za a musu. In kanu hum saddahum alhasadu an al-imani bihim, ko da su hasada ta kare su ba za su yi imani da waɗannan abubuwa ba, to ba za su ce wa wasu ku riƙa dubawa ba in su ba za su yi ba. To mutumin da yake yi yau zai sa wani kuma yi. Allah tsare mu. Hasada mugun ciwo. Ita hasada ma'ananta tamanni zawalin ni'mati 'anil khairi, kai burin ni'imar da ta gushe haka kawai, ba kai ka bashi ba.
Allah ne ya bashi ni'imar ta me? Ta lafiya. Ina ka ce wane ya cika yanga, ina ma ya kamu da rashin lafiya. Ka ce wane kuɗin nan nasa, ina ma Allah ya karɓe. Ka ce wane mulkin nan nasa, ina ma Allah ya karɓe. Ka ce wane ilimin nan nasa, ina ma ya wayi gari duk ya manta. Ba shi ne abubuwan da ake wa hasada ba? Ana yi wa kuɗi hasada, ana yi wa mulki hasada, ana yi wa mai ilimi hasada. Kai har lafiyar kama, kamar da muka faɗa. Wani kana da lafiya, kana jujjuyawa gwargwado, to wani haushinka yake ji. Ba kai ka biyo kanka ba, Allah ne ya baka. Amma abin da aka yadda da shi al-ghibta. Me ghibta? Shine idan kaga Allah ya biyo wa wani mutum wani abu na ilimi ko dukiya ko mulki ko lafiya, ka ce ya Allah, yadda ka baiwa wani waɗannan baiwa da kai wa wani, gashi nan yana ta aikin addini da baiwar da kai masa, ya Allah ni ma ka bani don in yi aikin addini da baiwan nan da ka baiwa ne, ni ma ka bani. Da ka ce kai ma ya baka, ka ce ya kwato na wani ne ya baka. Shi mai bayarwa ne, ai yana da abin bayarwa ba iyaka. Ma inda kun yanfadu wa ma inda Allahi baq. Abin da yake wurinku ne yake raguwa, amma abin da yake wurin Allah wanzaje ne da'iman baq ala dawam. Saboda haka ka nema a gun mai bayarwa. Ina fata an gane. Saboda haka hasada ba kyau jama'a, ƴan uwa mu nisanci hasada. Ta faro tun daga farko. Iblis yake sujada ga Annabi Adam. Ya khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin. Ita kuma hasada kyawawan ayyuka take cinyewa. Innal hasada ya'kulu alhasanat kama ta'kulu an-naru al-hatab. Wa fi riwaya al-ushub. Yanda wuta take cin ciyawa, haka hasada take cin sallah da zakka da hajji da azumi sauran kyawawan ayyuka. Ta cinye su kakaf, ita bai tuba ba. Allah tsare mu. To mu je.
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
To an ce akwai ranar rarrabewa ko? Suka ce to a faɗa musu ranar, ran nawa ga watan nawa da ƙarfe nawa. Ƙul sai ce wai ƙuluna ainihin muminina, suna cewa muminai mata hadal fathu, yaushe ne ranar rarrabewa, ai alhukumu wal faslu bainana wa bainakum. Ranar da za a ce na hannun dama su yi hannun dama, na hannun hagu su yi hannun hagu, yaushe ne? In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya, ku faɗa mana ranar.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Qul, kace musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yawmal fathi, ranar rarrabe, alfasli wal hisabi, ranar rarrabewa da hisabi, idza jaa, idan ya zo, tu'minuna bihi inda ma tarawnahu, za ku yi imani da shi in kun gan shi ranar ce za ku ce kun yi imani. Inda ya zo, ya Allah mun yadda, ya Allah mun yadda. Walakin la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum. Sunda sai da lokaci ya gure mutum ya ce ya yi imani, Allah ba ya san wannan imani. Wala hum yunzarun, kuma su ba za a yi musu jinkiri ba, ay la yumhaluna bil i'adati ila dunya, ba za a jinkirta musu ba su dawo duniya bi taubatin, don su tuba, aw ma'aziratin, ko su kawo hamzari. Wannan lokaci ya gure inda dulu'i shamsi min maghribiha, lokacin da rana ta fito ta mafaɗarta. Jama'a, rana ta ina take fitowa yanzu? Ta faɗi a ina? Da akwai ranar da za ta fito ta yamma, ta yi gabas, to ta ƙare.
La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Kowane rai imaninsa ba zai amfane shi ba in bai riga ya yi imani tun kafin wannan lokacin ba. Sai ne ake cewa wato inna Allaha yaqbalu tawbata 'abdihi ma lam yugharghir. Allah yana karɓan tuban bawansa matuƙar bai kai gargara ba. Sai mutum dab irin tuban Fir'auna. Ta idza adraka al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah mai ce masa al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah baya son tuban ka Fir'auna. Yayi kisa, yayi azaba, yayi kora. Suka gudu, suka tsallaka teku, ya je bari ya bi su ya kashe. Yadda ya zo tsakiyar teku, Allah ya haɗe ruwa. Fir'auna ya nutse, ya halaka, aka kawo gawarsa a gefe. Kowa ya zo ya ga Fir'auna a gaba, macece gashi nan. Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A kawo shi, kowa ya zo a leka ce, ai Allah nan ne ko? Eh, Allah ne gashi nan. To ana kusa ana Allah ya mutu kuma. Da Allah bai yi haka ba, wallahi su bullo ta wani guci. Ah, Fir'auna, ai tunda Allah ne shi yanzu zai bullo ta wata ƙasa. Amma da Allah ya fidda shi a mace, to wace ƙarya za ka yi? Allah ya ce litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga masu zuwa bayanka. Saboda haka ya ce ya yi imani a wannan lokaci, ya yi imani da Allahn gaskiya, Allahn da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu, da can ka saba, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin masu barna, ba mu karɓi tubanka ba, ba masu. Kuma haka ne yake, mutum yayi barna, yayi barna, yayi barna, yana da ƙarfinsa da lafiyarsa, ya fasa shago, ya yi satar kaya, ya tsallaka katanga, ya yi satar kaya, ya balle banki, ya ɗebi kuɗi, da ƙarfinsa lafiyarsa. Ana tafiya, ana tafiya, sai da ya tsufa. Yanzu ba zai iya ɗauko kofi, kace ɗauko min wancan kofin, hannunsa yana rawa zai ɗauko. Sai ya ce wai ya tuba da sata. To kada ya tuba mani, ya yi satar in zai iya. Ina fata ana ganewa. Ko kuma magajiya tana ƙuruciyarta, ba irin sharrin da bata yi ba, sai da tsufa ya zo, ba a so ma ta kusanci mutane, ba ɗa ba jika ba dangi ba na iya da na baba babu a duniya, kawai aka ganta. To yanzu ita ta tuba. To in baki tuba ba, wa zai zo gunki yanzu? Saboda haka jama'a, shi yasa ya ce maka wa an yatarukal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Kada dan tuba ya bar saban a lokacin da yake ganiyarsa, lokacin yake kan saban, ya ji ba kyau ya bari. Amma sai da saban ma ya ƙi yiwuwa, sai ya tuba. To Allah tsare mu. Maza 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 ma a tuba, maza maza a tuba. Allah ya ba mu ikon tuba.
Amin.
Ko mai tuba zarar bunu, tatsar nono da bai komawa. To
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'rid anhum, ka kauda kai gare su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama a'radu anil Qur'an, amma suka kauda kai daga Qur'ani, la yaltafituna ilayhi wa la ya'maluna bima fihi, a'rid anhum ya Rasulullah. Kauda kai, ka rabu da su, kai burus da su. Wantazir, kai jira inzal al'azabi bihim, Ka jira Allah zai saukar da azaba a kansu. Innahum muntazirun, su ma jiran suke Allah ya halakar da kai. Ai hum innahum muntaziruna bika hadisata qatlin, suna jiran ka samu wata matsala ta kisa a kashe ka ka huta, aw mautin ko ka mutu, fa yasrihuna minka, dan su huta daga fitinarka. Haba, ka dame mu, kaza ba kyau, kaza ba kyau, wa'azin nan dole ne. To akwai masu faɗa yanzu ba haka ba, wai su wa'azin nan kan ba za su daina ba ne, shekara da shekaru sun yi bari, sun dame mu, kullum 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 sai an yi wa'azi. To dole ne, akwai masu faɗa. Wa ma hadha na wa hadha qabla al-amri bi qitalihim, a nan da aka ce ya rabu da su ya jira kafin a ce a yaƙe su ne. Amma lokacin da suka ci gaba da hana wa'azi, suka ci gaba da azabtar da muminai, to daga baya Allah ya yi izini da ana ce ka yi haƙuri, ka rabu da su, ka kau da kai. To abu fa da ya yi yawa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulim wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Aji umarni ma, udhina lillazina yuqataluna, an yi izini ga waɗanda ake cutarwa su rama, ana yaƙarsu, an yi umarni su rama, bi annahum zulimu, don Allah ya ba da izini a rama don an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma ga albishir, Allah mai taimakon su ne, a bisa taimakon su shi mai iko ne. Saboda karkaje kana kokonto, karama kawai Allah zai taimake. To dan ne fa aka shimfida ka'idoji, kai zaka musulunta ba musulunta ba, to zaka zauna da mu lafiya. Don musulunci la ikra fi din, zaka tile mutum kace shiga musulunci ba, zaka zauna da mu lafiya? Eh, za a zauna lafiya. Abinda nake so muke so da kai a daular musulunci kenan, kar ka zo ka kawo mana abin da musulunci baya so a cikin daula. Akwai gefe can, in kuna shan giya ku je can ku sha giyar ku. Kar mutum ya sha giya ya zo nan yana maye ya koyar da 'ya'yanmu shan giya, balle ma ya ɗauko giya ya kawo cikin 'ya'yanmu. Abubuwanku da kuke yi na tsafinku ku yi a can, za mu zauna da ku lafiya, amma za mu ba ku ruwa, za mu ba ku lantarki, za mu ba ku hanya, za mu ba ku jin daɗi, za mu kare lafiyarku, security. Su ne zimmiyu, kafiran amana. To shi ne shari'a ta ce sai ku riƙa biyan kuɗi don wannan aiki da ake muku, shi ne jizya. Hatta yi wutul jizyata an yadin wa musakhirun, kuma kowa sai ya kawo jizyar da ba wani zai aiko wani, kowa da kai zai kawo. Za a nuna cewa an fi ƙarfinka, ba ka isa ba ka yi aikiyawa. Hatta yi wutul jizyata an yadin wa musakhirun, a kaskanci za su kawo, kowa ya kawo da kansa, amma ba za a taɓa shi ba sai in ya warware alƙawari. To haka musulunci ya yi umarni. Saboda haka wannan bayani da Allah subhanahu wata'ala ya yi, wa hadha qabla al-amri bi qitalihim wa huwa muhkamun, wannan umarni muhkami ne. Wannan umarni muhkami, umarnin da ba a soke shi ba. Akwai umarnin da aka soke. Ya ayyuhal amanu idza najatum rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Farko an ce idan za a yi mitin sai an kawo sadaka, wanda duk ba zai kawo sadaka ba kare zo gun mitin, in ji Allah. A gaba aka ce ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa fa idh lam taf'alu taba Allahu alaykum. Suka ce to yanzu tun ma kafin a fara aka ce tunda yake yayi muku nauyi an soke wannan. Kenan ana faɗan abu a soke shi saboda maslahar al'umma.
Wannan bayani bayani ne wanda ba a soke shi ba har tashin kiyama. Fi kulli mujtama'in islami, a kowace al'umma musulma, qabla an tataqawwa, kafin al'umman ta yi ƙarfi, ba laifi ta kauda kai daga kafirai. Tsokane ka, tsokane ka ce Allah ya kawo lokaci. Idan Allah ya karfafe ku, to ya isa haka, ya isa haka. A ya za ka ce ya isa? Dama ba muna yi ba kana shiru. Ya ce to a yanzu kuma ai haƙuri ya ƙare. Saboda me? Musulunci ya yi ƙarfi, ya samu daula. Shine bayanin malam, Allah ji kansa. Bi muwajahati aduhi, idan yayi ƙarfi, al'umma ta yi ƙarfi, za ta fuskanci abokan gaba, ba za ta yadda da wulakanci ba, ba za ta yadda da kaskanci ba. Wallahu a'lam. Malam ya ce Allah shine rabbil alamin. Wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan rana. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Hafiz Muhammad Zakariya da ya jawo wayannan ayoyi, kuma malamin mu Sheikh Hamza Abdul Abdulhamid da mana fassara da kuma bayanai waɗanda suke masu faɗi. To muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan kamar yadda aka sanar jiya, malam zai kai ziyara cikin wasu muhimman wurare. To kuma alhamdulillah, Allah ya ba da gagarumar nasara, an gabatar da wannan aiki. Sai kuma gobe insha Allah, in Allah ya kai mu, za a sake fita wannan ziyara. Shugabanni, kamar yadda aka sanar, za mu sake haɗuwa gobe kamar yadda muka haɗu yau, da fatan Allah madaukin sarki ya ba da nasara. To kafin a yi addu'a, akwai tambayoyi guda biyu, wanda yake mai tambaya ne na farko bayan ya gabatar da addu'a, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya musu albarka, kuma da fatan an sha ruwa lafiya. Ya ce mutum ne yana azumi, in ya kwanta bacci sai ya yi ta mafarkin yana shan ruwa. To ya azuminsa ko kuma fassarar wannan mafarki?
To, mun san fassarar mafarki tukunna, ko mu fara da azuminsa. Ya yi mafarki yana shan ruwa, yana tsammanin a ce azumi ya karye, azuminsa na nan. Ai ko mafarki yayi yana saduwa da matarsa, kuma maniyi ya fita gare shi, idan ya farka zuwa kawai zai yi wanka, azuminsa na nan. Balle a ce ya yi mafarkin shan ruwa, azuminsa na nan. Sannan kuma maganar fassarar mafarki, kun san fassarar mafarki wani fanni ne na ilimi, sai wanda ya karanta fannin. Shi yasa mai risala Abu Zaid Qayrawan ya ce ba kowa ne zai fassara mafarki ba. Amma duk da haka, a bayanin wasu malamai kamar Ibn Sirin, yana cewa idan mutum ya farki yana shan ruwa, ruwan daɗi ne ko ruwan zartsi ko ruwan zamzam ko kaza, ya ce idan ya yi mafarki akwai alamar albishir mai kyau a gare shi. Ya fi yi mafarkin yana jin yunwa, ko ya yi mafarki yana jin ƙishirwa. Ibn Sirin ya faɗi wannan. Amma fa na ce ilimin sanin fasarar mafarki, wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlami bi alimin. Na'am.
Sai tambaya ta gaba, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Menene hukuncin mutumin da yake da shi, wato yana da hali, amma baya ba wa iyalansa abinci, suna zama da yunwa?
A haramun ne.
Sa'annan ko ya samu ma ba sa sani. Menene hukuncinsa?
A ba kyau. Ai Allah subhanahu wata'ala ya tilasta wa miji ya ciyar da iyalansa, iyalai matan aure da 'ya'yansa ƙanana da uwa da uba, muddin ba su da shi, Allah ya ɗora masa sai ya ciyar da su. Ayoyin Alkur'ani masu girma da yawa sun yi bayanin wajibcin ciyar da iyalai. Daga ciki akwai faɗin Allah Maɗaukaki, wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wajibi akan wanda aka yi wa haihuwa. Waye aka yi wa haihuwa? Uba.
Malamai nan ma suka samu hujjar cewa cikin usul cewa ashe ɗa na uba ne ba na uwa ba ne. Wanda aka yi wa haihuwa wajibi ne a kansa rizquhunna wa kiswatuhun, ya ba da abinci ya ba da tufafi. Saboda haka ake danganta ɗa ga uba ba ga uwa ba. Muhammad ɗan Ibrahim ba a ce Muhammad ɗan Fadima, wa ya santa ma Fadima misali. Amma uba shine mai matsala, amma uwa dama ba matsala. Idan mutum ya yi kasafi da cewa wane ba ɗan wance ba ne, ya ce wannan wawa ne kawai, ba za a yi masa haddi ba, babu hukuncin kasafi a kansa. Don haihuwa ana gani wance ta ɗau ciki ta haihuwa ne, kuma ka ce wai ba ɗanta ba ne, kai wawa ne kawai. Sai dai a yi maka wani abin nan horo, amma ban da haddi na bulala 80 kan. Amma da za ka ce wane ba ɗan babansa ba ne, to nan kan akwai matsala, ko ka kawo shaida ko kuma maka bulala 80. Wannan shi ne. Saboda haka ɗa ana danganta shi da uba. Kuma malamanmu na sunna in yi bayani cewa idan mutum ya ƙi baiwa iyalansa abinci, idan mutum ya ƙi baiwa iyalansa abinci, kuma za su iya.